Motsa jiki yana da matuƙar muhimmanci. Sannan tafiya da ƙafa ma ɗan adam babu abin da ya kai shi. Saboda mu ɗan adam an halicce mu ne saboda mu yi tahiya. Da yawan mu yanzu babu wannan kuma culture ɗin na wai a fita a taka da ƙafa a yi abu. Mutum duk yadda zai iya samu mota ya je ya abu ko ya biya kuɗi ya hau keke napep ko ka hau mashin ko ka hau wani abu ɗan guri da bai da nisa, sai ka ga wallahi za mu ce mu ba za mu taka ba. Mutum wai in yana exercise kana takawa ma wai abin yana ba mutane mamaki. Ana tambayan ka me kake yi, ina za ka je, ko kuma ana ganin kaman in an ga mutum a ƙasa wai sai a ringa dariya, ana can na gan shi yana shafawa ba kuɗin mota kila ko kuma bai da mota. Like abin dariya ne, abin sha'awa ne, abin murna ne wai ka ga mutum yana takawa. Ina tunawa lokacin da muna yara muna fita strolling da yamma. Ko ina yin exercise da safe, ina exercise da yamma. To wurin ƙarfe 5 nake fita da yamma. Idan na fita na je tattaka, wallahi duk awa ɗaya nan da wani abu da zan yi in je in dawo, mutanen da zan haɗu da su wala kaɗan ne da yamma kenan kuma. Ko da kuma weekend ɗin ne, bare ma a ce okay ana zuwa office ko na ba, ba kowa ke zuwa office ba, akwai mata da yawa da suke cikin gida. Saboda haka wallahi ya kamata a ce mu maido da culture ɗin nan na ɗan zuwa strolling ko da ba doguwar tahiya ba. As long as kai ɗan adam ne, to an creating ɗinka ka taka kafanka. Tattaka wannan wallahi tana da matuƙar muhimmanci, kuma ku research ku gani amfanin tattaka. Da Allah maza ku encourage matan ku su ringa tattakawa, mata ku encourage mazajen ku su ringa tattakawa. Mu maido culture ɗin nan mu tattara yaran mu mu tafi strolling da yamma around gidanmu as long as it's safe. Ma babu daɗi ka je guri wai ka ga duk girman shi wai babu ɗan adam ko ɗaya, kila sai 'yan aiki da suke wulƙita an aike su daga wani gida zuwa wani gida.